من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أنا
Muna cikin babu tahiyya a cikin littafin Umdatul Ahkam, hadisi na
128.
128.
عن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓa hadisi daga Abi Hurairah ta Allah ƙara da gare shi ya ce:
قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin addu'a a cikin sallarsa,
يدعو في صلاته: اللهم إني أعوذ بك
yana cewa: Allah, ni ma an ɗari ina neman tsari daga gare ka
من عذاب القبر
daga azabar kabari
ومن عذاب النار
daga kuma azabar wuta,
ومن فتنة المحيا
ka tsare ni daga fitinar nan ta rayuwa da fitinar mutuwa
والممات ومن فتنة المسيح الدجال.
da kuma fitinar nan ta shafar dujal.
وفي لفظ لمسلم:
A cikin wani lafazi na Imamu Muslimu,
إذا تشهد أحدكم
manzo Allah ta yi idan ɗayan ku zai yi tayya
فليستعذ بالله
ya nemi tsari daga Allah daga abubuwa guda huɗu.
من أربع. يقول: اللهم إني أعوذ بك
Mutum ya ce: Allah, ina neman tsari daga gare ka, ka tsare ni
من عذاب جهنم.
daga azabar jahannama.
ثم ذكر نحوه.
Sai an ga cikin wanda muka biyo ba: azabar kabari, azabar dujal da fitinar rayuwa.
عن عبد الله بن عمرو بن العاص
Daga Abdullahi dan Amru dan Asi
عن أبي بكر الصديق
daga sayyidina Abubakar na Siddiq. Hadisan da wasu da yawa a cikin masu kawo hadisai ba su kusa sittin da wani mutum ba. Ya hadisan sayyidina Abubakar masu ka tare suke da manzon Allah inda manzon Allah ya bayyana. To ai akwai muhaba ta kwarjinin ma mai zan faɗa a lamarin jagora. Da Abu Hurairah ya zo daga ƙarshe kuma hadisan da sun tafi 2000 ma da wasu abubuwa.
رضي الله عنه
Allah ya ƙara ya dagare shi.
أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم:
Shi sai na Abubakar ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama:
علمني دعاء
ya Rasulullah, ina so a koya mun wata addu'a. A koya mun wata addu'a
أدعو به في صلاتي.
wanda zan dinga addu'a da ita, in dinga kiran Allah, ina roƙon Allah da ita a cikin sallah. Ita sallah gurin addu'a ne. Kaga abin da ya dame ka galiban wajen sujjada ɗin nan. Eh, ba sai ka kawo tasbihin ba ma ka iya shigaltuwa da abubuwan da suka dame ka, ka dinga gaya wa Allah.
Na'am.
Ya Allah, kaza nake so, kaza nake so, kaza nake so. Shi ke sujjada ita ce mafi kusa da Allah gabawa. Saboda Allah ya ce wasjud wa qasir.
قال:
Sai manzo Allah ya ce: ka ce:
قل: اللهم إني ظلمت نفسي.
Allah, na zalunci kaina. Ta ke kullum mutum je gaban Allah bai isa ba. Ka zo gaban Allah ka ce ka isa, zai buge ka. Kai wa kowa ba ne. Eh, Allah, na zalunci kaina. Ko ba ku kai ba zalunta kan nan kan kai ba, a iya tunaninka. To ka je wa Allah kai ka zalunci kanka. Rabbana zalamna anfusana in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Ayaka Annabi Adamu da Nana Hawwa suka faɗa, Allah ya gafarta musu. Su kuma kullum ana cewa laifi ne ne da wuta aka yi ni, da ƙasa aka yi shi, ni ba zan yi ne ne. Kaga tun da aka Allah ya kullum bawa ana koya masa yanzu gaban Allah khafi'an. Eh, zuciyarka ta nuna fa kai ba kowa ba ne a gurin Allah. Yanzu Allah zai dinga ɗaga lamarinka. Ko da a zahiri ana ganin ka zama wani babban mutum mai daraja da waye, wannan gashi ne tsoka kuma gurin Allah kai ba kowa ba ne. Eh.
إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا.
Na zalunci kaina zalunci mai yawa.
ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
Kuma an san ba wanda yake gafarta zunubi sai kai. Ya mu Allah kirari yake so. Shi Allah kirari yake so. Yana da gaske ladabin addu'a kirari ga Allah. Na san ba wanda yake gafarta zunubi sai kai. Sai ce to tun da ka san kai, to je kama ba komai. Je kama ba komai. Da ke ba yan fashi sun tare mutane ba, suka fito da su a motoci, ga maza ga mata. Sai maza su ware, mata su ware. Mata suka ware. Wani mai hikima shi ma sai daga cikin mata.
Kai da haka ya rage ce ayo ai anan ba mara sai ku gano ku ga mota ku da kyau. A ga wanda atowa ila mara kai wajen mara kawai sai daga cikin mata nuna kai ya za ka shiga to sai ai ran gobe da ai nan ba wajen maza. Lokacin ma zai irin wannan kirai zan za ka halara Allah so take ka dinga Allah kai ne daga ko kashe wanka yi ko uwarka ko jawar ka abin da za ka zo za ka sadaka. Alhamdulillah alladhi amata wa ahya. Godiya ta tabbata ga wanda yake kashewa kuma ya kashe ubana wanda ake faɗa a sadaka wa kenan ko ba ka shi faɗa ba. Alhamdulillah alladhi amata wa ahya, alhamdulillah alladhi yuhyil mauta saboda azamatu wal kibriya. Ai girman naku ne jin izza ta ku ci. Eh, ji ina ka shi ba a to an gafarta baban naka kuma kai amma da gana ni ya sa a gara ile gama da kai. Kai na zalunci kai na zalunci mai yawa. Yanzu dan shi a sai ce to kage ba shi ya ci ya zalunci kansa ya kake mai to babin jawabi ne a hayar Allah. Na san ba ne gafarta daga sai kai.
فاغفر لي مغفرة.
Ka gafarta min wata gagarumar gafara daga gare ka, daga gurinka nake so gafara.
من عندك. وارحمني.
Ka ji kaina.
إنك أنت الغفور الرحيم.
Kai ne gafara ne mai jin kai. Mutumin da an ba shi aljanna, duka ɗan aljanna da annabi ya ba shi da yawa daga cikin al'ulama'ul arba'a ya samu, daga cikin al'asharatu mubashiruna ya samu, a wajen bai atir ruwan ya samu. Hadisan da za su ce ma Abu Hurairah ya ce annabi yana zaune a cikin mu, ya fice cikin wani shinge da zai zauna a bakin wasu kururrumar rijiya. Muna neman annabi sai muka fita, sai na je na ga annabi a bakin kururrumar rijiya. Ina gani ya ce Abu Hurairah je ka bakin wannan shingen, duk wanda ya fara zuwa kace na ba shi aljanna. Abu Hurairah yana zuwa ya ce ina fitowa sai da sai na Abubakar. Sanau kenan. Amma daga hadisi yana cewa na zalunci kai na zalunci mai yawa. Kai ake koyawa. Ga Badar, na alfa ƙwarai da gaske, ga sarduka ɗin Badar, dafa aljanna ce. Aka babba shi. Ga yardar Allah, Allah ne yuti ma da yata zakka, wa ma la hadin inda min ni'matin tujza illa tiba'a wa la rabbi wa ara wa la sawfa. Allah ya bashi tabbaci sai ya yarda yarda yarda. Duk wani amma a nan gashi ya ce ni na zalunci kaina, kirari ake so a koya ma ga Allah. Allah mun tuba. Ya Allah mun tuba, mu ma ka gafarta mana, ka gafarta iyayen mu Allah. Na'am.
عن عائشة رضي الله عنها.
Daga sai da Aisha Allah ya kare ta gare ta, daga yarta kenan. Nan ma dai gidan nasa ne. Yi da akan ta aka saukar da ayat taimama. Ita ta kawo wannan sauƙin. Sai da Aisha.
قالت: ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة بعد أن نزلت عليه إذا جاء نصر الله
Ta ce annabi bai taɓa yin wata sallah ba tun da idza ja'a ta sauka gari, domin ita ce ƙarshen sura da ta sauka ga manzon Allah. To ana saukar da wannan aya idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Mu kuma an kai muqaranar wannan sura da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq ko irin sa yayi al-mudaththir, ya ka zo kuma inda ayi final din al'amura. To a sannan ne za ga abubuwa suna fitowa ce alama ce. Ai malala ya ce da sai na bakar kuka ya kama yi me kai yi ne sai ce a Aisha abin da aka ce tamma to wafatin ka ne ya Rasulullahi. Ai ko a fina-finai kake kalla ko Hausa drama ko ma ne daga wani maraya ya taso, uwarsa ta mutu, shine ɗaukar ruwa, shine haƙar rijiya, shine iyo itace, shine tura kura ta bora, shine yasan matai, an wulaƙanta shi, matar ubansa ta cutar da shi ke waye a cikin fina-finan. Kana cikin kallo sai kaga inda ya je ya zama mashahurin fasakin muluniya, ya sai gidaje, ya sai motoci, ya yi kaza, ya zo ya ɗauki wannan waje sun da gefe, ya biya mata aikin haji, ya yi mata gida, ta zo tana kuka. Ai tsamman amur an gama, ba sai an ce the end ba. To ita wannan surar the end ce a surori, ita ce ta ƙarshe. Amma a aya اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ko wata ƙuyo turja'una fihi ila Allah. Sai kaulani a ƙarshen wannan ayoyin ƙarshe, amma sura ƙarshe wannan ce. To tun da aka ce wa ra'aitan nasa yadda kuɗin suka mutane suna ci shigowa, yanzu ko wata gugurar mai ake a ƙarshe kowa ya ji, bayan an daka an daka kuma aka zo kowa ya ji, to ai ƙarshe ne dama haka sunnar bayan Allah take. Ko kana kai ɗaya koma biyu uku ba a yadda ba, ku zama 100 ku zama 1000. To shine yadda Allah ya ce bayi, kar ka so ka taso a ɗan ka koma jartai, gara kana jartai ka koma ɗan gwace, shi ne haka ka gaba kenan. An gane? To a nan an nuna annabi ya ci nasara rayuwa ta gaba ɗaya. To Allah ya ce mai za ji annabi sallallahu alaihi wasallam aikan nasa in ka ga mutane ya dukhuluna fi dinillahi, suna ta shiga addinin Allah, za ku neman rayuwar ka ake afwajan, amma na afwajan tawaga tawaga, afwajan yadkhulu fi afwajan. To daga nan tun da kaga afwajan afwajan fasabbih bi amri rabbika wa ma subhanallahi wa ma alhamdulillah, dan an gama ne. Wasta ka ka ci gaba da istighfari tafiya ra'ayi. Idan shi a nan shi Ibrahim da ya zo ƙarshen rayuwa sai ya risala ta tauba, astaghfirullah tutu, astaghfirullah tutu. Sai suka ɗauka suka ce ai duk aikin da shi Ibrahim ya tabbar na yi shi za a ƙarshe da ya ga zai ba duniya ya ji tuba. Da zai kabe shi abin na malamai na suka shekara ku da tuban annabi na izala, shi ma daga farkon laifi yayi. Ana ma na ƙarshe ne ya so. Eh, ya ce ne aka saukar da ayar mace sai da Aisha.
إلا يقول فيها
Duk wata sallah da zai yi bayan an saukar da izaja sai ya faɗa a cikin wannan sallar.
سبحانك اللهم
Kaga fasabbi da hamda rabbaka kenan. Sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji.
ربنا وبحمدك.
Ya Ubangijinmu da godiyar ka, fasabbi bi hamdi rabbika kenan. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, kaga fasabbi bi hamdi rabbika kenan.
اللهم اغفر لي.
Kaga wasta da biyu kenan. Ita wannan shi wannan hadisin wannan sura take masa. Allah ya gafarta mana. Yanzu ya ganin yana yi gafara ka fa sani da suratul Nasr da suratul Fath waje da fara sauka. Suratul Fath ba shi suratul Fath tun a farko Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ko ma ne kai ba na laifi. Ko kuma nan kuma ce kuma ka ci gaba da Qur'ani ya warware kansa kenan. Sai dai baka bai cika karatu da ilimi. Ai Qur'ani ba zai la tanaquba fil Qur'an. Kuma ne gashi na aka gabar da aka gabar da kuma ce ne ga gara lakal an fa gama. To kuma gashi kuma yana neman to me aka yi? Tafiya ce ta saboda duk wanda ya girmama ko ba ta gari ya ga ka kai shekara da shekaru. Billahi da ka nemi da yake duba to na ɗari ka Tijjani ya fara kan yake da bai. In dai kana so ka tafi a sunnar manzo Allah balantana kuma kai da na'am.
وفي لفظ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
A wani lafazi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
يكثر أن يقول في ركوعه
a da yawa a cikin ruku'u manzo Allah yana faɗa a cikin sujjada kuma yana faɗa
وسجوده سبحانك اللهم
sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji ya Ubangijin mu da godiya kaga subhana rabbika kenan rabbil izzati ka fati ya hamda rabbika wasta garu.
ربنا وبحمدك. اللهم اغفر لي.
Allah ka gafarta mini. An zo ne bari mai abu. Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana zunubanmu, kuma su yi su Allah ya kara mana albarka da fatahi da asaraji da mawaibu. Eh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fati da ma gure kawar kati ma zuwa kana sallallahu alaihi wa sallam. Ya siratal mustaqim wa ala alihi حتى قدر يوم الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.